Idan shekara 40 Allah maɗaukakin sarki ya tsara maka za ka yi, daga sanda kai shekara 10 daidai kaga saura 30. In ka ƙara ɗaya suka zama 11, kaga saura 29. In ka ƙara ɗaya saura 28. Saboda haka raguwa suke yi kullum. In aka ce shekarar musulunci a taƙaice ana nufin wato shekarar hijiriya kenan ko? Domin muna da kalanda kala biyu ne. Muna da kalanda hijiriya, muna da kalanda miladiya. Kalanda hijiriya ita suke kira da shekarar musulunci, duk da malamai suna kiran dukansu shekarun musulunci ne. Asalinta ya faro daga zamanin Sayyidina Umar yana khalifan musulunci, wanda wata qadiyya ta faru ta wani hukunci wanda aka masa hukuncin, aka ce masa hukuncin zai kare ko zai lokacin shi zai kai zuwa Sha'aban. Ya tambaya ya ce wani Sha'aban? Sha'aban din shekarar da ta wuce ko na shekarar da muke ciki ko shekara mai zuwa? To wannan da ya sa aka samu babban iskali a lokacin da ya zama dalilin sa na kirawo dukkan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suke raye a lokacin, kibarus sahaba wanda suka rage, cewa lallai lallai a samu wani wata da za a tsaida kirgen wato watannin musulunci, wato kewayawar shekarar musulunci cikin watanni guda 12. Ya samu zama da sahabbai aka ta tattaunawa daga wani wata ya kamata a ɗauka. Wasu sahabbai suka ce a ɗauka, wato a ɗauka daga haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wasu suka ce a ɗauka daga wafatinsa, wasu suka ce a ɗauka daga hijirarsa. To saboda haka sai Sayyidina Umar aka samu tawafuk a cikin sahabbai, aka ɗauka daga hijira daga wannan shekarar. Sai ya ce to kawai shikenan a ɗauka daga shekarar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya hijira, wato shekara ta 13 kenan bayan aiko shi sallallahu alaihi wa sallam. Sai suka kirgo suka ce to daga nan za a fara ƙirga shekarar musulunci. A al'adance mun saba da idan muka rayu, Allah maɗaukakin sarki ya raya mu zuwa ƙarin shekara daga shekarunmu, yana zama mana abun murna. Idan shekara 40 Allah maɗaukakin sarki ya tsara maka za ka yi, daga sanda kai shekara 10 daidai kaga saura 30. In ka ƙara ɗaya suka zama 11, kaga saura 29. In ka ƙara ɗaya saura 28. Saboda haka raguwa suke yi. Saboda haka abin da ya kamata kowane mutum ya lura da shi daga ƙarewan shekaru shine lokacinsa yana tafiya. Saboda haka lokacinka yana ƙarewa ne, yana sake tajdidin kanshi tare da ƙarewa. To saboda haka abin da ya kamata dukkan musulmi ya lura da shi daga ƙarewar shekara zuwa wata sabuwar shekara shine shekaru na fa ƙarewa suke, ba ƙaruwa suke ba, dan ba su taɓa ƙaruwa. Ya kamata kullum bawa ya rinka sanin kwanukan wata. Saboda me? Saboda ko ba komai ilimi ne da kai ma zai taimake ka. Duk da sanin kwanukan wata, yau kwanan shi kaza, yau sabon wata ya kama, a yau sabon wata ya mutu, a yau za a duba wata, yau kaza, yana ƙarƙashin wani ilimi ne mai zaman kanshi.